Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin insha Allahu. Haka zalika ke ma mace da kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa, mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, mashina kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, to kai amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace da kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Kuma dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, motoci kike sayarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, wayoyi kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirrin, in dai ɗan kasuwa namiji so kake jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan harkar kasuwanci kike, kina saye da sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah.
Gashi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace ne 'yar kasuwa kike so za ki yi, to ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama ko mace ko namiji sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai mutum ya ƙudurta niyya ko mace ko namiji sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi ragi'un." Da niyyar Allah kamun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi ragi'un 1111. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu sai a zo sai a yanka sai a gasa sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne mutum zai ga buɗe, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa siyayya in sha Allahu.